وسلم على صاحب الإرهاسات والمعجزات محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yan uwa, yau mun dawo zango na biyu. Zangon mu na ɗaya bai tike ba aka katse, sai mu ɗan tura, sai mu kai shi dinga, sai mu fara kuma na yau.
Ƙara lafiya baba.
Jiya muna ta magana akan fadala da rahama ta Allah da ibamu a ƙarƙashin ma'aikin Allah. Rahama ne a cikin Rasulullah, kamar inda jiya muka yi ta magana. Rahama, rahama, babu wata rahama da ta kai Rasulullah, kuma Allah ba zai ba, ba zai ba. Ana maganar addini, kowane addini an tsayar. Saboda me? Saboda addinin Muhammadin Rasulullah. Daga ran da manzan Allah ya busa ƙaho, ina nufin ya busa bututu na farin kira, yana shekara 40, ranar Litinin, tun daga safiya ranar wa anzir ashirataka al-aqrabin har zuwa fasda abi ma tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin. Tun daga wannan rana Allah ya tsaye da kowane kira. Yake cewa man yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wanda duk ibi wani in ba kiran wannan ba, falan yuqbala minhu, ba za a karɓa ba, wa huwa fil akhirati min al-khasirin. A ranar lahira ma shi a cikin tababbu zai tashi. Wancan dai bai daidai ba, wannan ya daidai, a'a, daidan wancan, in ga wannan sai dai daidan wancan ta kalli wannan.
La ilaha illallah. Haka yake baba.
Wancan ba addini ba ne, a'a, addini ne a jiya, amma yau ya koma mabiyin wannan addini. Shi annabin fa annabi ne, amma al'ummar wannan ne. Inda wannan, shi wancan al'umma ne, wannan annabi ne. In ba wannan, to shi wancan annabi ne. Ya bambancin? Bambancin a fili yake. Shi wancan ƙaidi aka yi masa, iya mutanen kace za ka kira, su kenan, su ne al'ummarka. Zan shiga agaji, ya ce a'a, iyakace za ka kira, su ne kawai al'ummarka. Babba a ciki ka kira iya Nufawa, su ne al'ummarka. A'a, ai ga Gwari kusa, ce a iya Nufawa su ne al'ummarka. Wancan Gwari fa, a'a, to sa ci arziki na su ci arziki, amma ba sa cikin al'ummarka. Wani mai girma fa, eh, ka kira Nufawa, ka haɗa da Ilorin tunda kuna gaba, ka kira Yarbawa. Wa'ancan fa ban da su, iya nan na tsaye da nubuwarka. In an tashi ba da garaɓasa, iya waɗannan zan baka. In zan tuhuma, iya waɗannan zan tuhuma, zan su zan tuhuma, ban da waɗancan. Wannan haka yake, eh. To shi yasa sai ka ji a lokaci ɗaya Nufawa suna da nasu annabin, Yarabawa da nasu annabin, Gwari da nasu annabin, Tanga da nasu annabin, can an tsallaka an je Suleja da nasu annabin, in an dawo Abuja sai ka da nasu annabin, in an shiga Lafiya da nasu annabin, na nan sai ya haɗe da annabin da yake Kogi, sai a Katsina sai ka ji annabawa da yawa.
Gwari-gwari.
Sai ka ji auratayya kamar inda Annabi Musa ya auri 'yar Annabi Shu'aibu da irin waɗannan. To a nan nake so gane bambancin a fili inda yake. Wancan littafin na Annabi Musa aiki yake, da zuwan littafin Annabi Isa sai aka ce to tunda duk annabi ɗaya ne, to sai ku tsaye da wancan, ku ci gaba da wannan, ku ci gaba da wannan. Rahama da Allah imana, inda ya so sai turo mu a lokacin da wa'ancan suna da annabi, mu ba mu da shi. Shi sa Allah ke cewa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi. Ban tura manzo ba sai da yaren mutanensa dan su fahimce shi. Rahamar da Allah imana Sai ba mu ƙwalƙuwar daka, shi ƙurunƙus ne a dubuwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk mutanen annabin mutanen Adawa ɗin can da Samuda wannan da mutanen Aikatu da mutanen kaza da Ƙibɗawan can da Banu Isra'ila ɗin can, ka haɗa min da Ansaru da Hanifawa ɗin nan, ka haɗo har da Sabi'awan da na can da na can da na can da na can da na can, sai aka tashi mutum ɗaya. Mutum ɗaya, wannan mutum ɗaya ɗin sai ga kamar wa'ancan da suke da su kaɗan annabinsu shi kaɗai, sai ka ga da za su fi jin daɗi. Sai zama a'a, wannan ƙwaya ɗayan da aka aiko annabinsu ma a ƙarƙashinsa yake, gatansu ma a ƙarƙashinsa yake, ɗan maula a wajen annabin nan a ƙiyama duk macecinsu ɗaya da wancan annabin nasu. A'a, yaya darajar annabin take kan wannan? Shi rana ce da ta hasku, ta hasku, wa'annan taurari ne. Lokacin da ranar ta fito, shi tauraro yana ina da shi, amma yana ina? Babu, sai dai izo a labari. Inda i haska wannan ya lashe ko'ina, har haska wadda i wannan tauraron ba za a tsinkaye ta ba, sai dai a tsinkayi abin da wannan ranar ta haska. Kururuwar da annabin can zai yi a yi masa don wannan annabin, kai kuma al'ummar sai kai ma a yi maka. Allah ya umarci manzan, ya umarci muminai bima mu'mini, Allah ya umarci muminai bima girmur sabila da irin umarci mursalai da shi. To wannan annabin aka ba mu, mu ba annabawa ba, mu ba manzanni ba. Idan ma annabin annabawa annabinmu ne, annabin manzanni annabinmu ne, gatan annabawa gatanmu ne, gatan manzanni gatanmu ne, rahamarsu rahamarmu ne, mai ba su shine mai ba mu, limaminsu limaminmu, macecinsu macecinmu, garkuwarsu garkuwanmu, faharinsu faharinmu. Mai biyawa su fahimta a wannan ranar shine ike tare mana. Ranar tuhuma mu kange mu ake, su kuma tuhumarsu ake yi. Ranar ka zo kai defending ɗin kanka su ne suke yi, mu muna ƙarƙashin lemar wannan. Kaga me aka yi mana kenan? An mana mun samu rahama, maganar mu ta jiya. To wannan rahamar tana kowa sarra annabi rahamarsa ce, wanda kuma dole ne kasancewa kana cin arzikin Rasulullahi. Fa haza huwa dalilul jam, wannan shine dalilin taro, komai da sababinsa. Wannan annabin da muke da shi ba ka sanin ƙwariyar sinadarin madarar darajarsa sai in an taru an gaya maka waye shi. Saboda ƙwaryar annabi ta jahiltu wajen ulama'u, har a wajen askiya'u, har a wajen auliya'u, ƙwaryar inda mai gida yake illan magana ce mai daɗin fahimta. A ce gashi da shi a saninsa ya fi ƙarfinka. Me ka sani? Duk fa abin da muka sani batun annabi muka sani, gundarin Rasulullahi ya fi ƙarfin. Amma bayani nake, ana sa a fahimci me nake nufi. Duk fa ilimin duniya a Qur'ani ya ƙare. Duk abin da ake nema na bayani ina hadisi. Ban zo maka ijtima'i da waye da waye ba, ɗauki wannan biyan. Inda abin da zai bayyana ƙwarya zanzagarya ta annabi, to Qur'ani ne. Allah isa kuna ban hankali. Me yasa ta yi zanzagariya ta ilimi tana a Qur'ani, inda abin da zai bayyana ƙwaryar girman annabin? Komai ce komai sai dai baka san Qur'ani ba, har maulidi ƙwarai, har maulidi a ina? A Qur'ani mana. A'a, me yasa ka ta kai ce in ka so sai ka ce Allah ne ya fara yin maulidin a Qur'anin, a Qur'anin mana. Da me ya fara? Ta ila amruka.
Daya baba.
Malam a shike na magana ku shiga karatu. Ta ila amruka, na rantse da rayuwarka.
Na'am baba.
Yaushe rayuwar ta fara? Ranar Litinin wacce 12 ga watan Rabiul Awwal. Qur'ani ne ta da wannan na rantse. Ku tuno mana yaushe aka haifi manzon Allah? Ranar Litinin yaushe? 12 ga Rabiul Awwal. Wannan ranar ita ce farkon rayuwa, ice la amruka. Ku ba aka, ku ba aka, la amruka, na rantse da rayuwarka, na rantse da rayuwarka.
Mun gode baba.
Yaushe ta fara? Da yaushe wannan rantsuwa ta fara? Ranar Litinin wacce 12 ga Rabiul Awwal. A rannan ta fara, ta ƙare yaushe? Ta ƙare ranar me? Ranar Litinin. Gawa ga Rabiul Awwal. Wannan rayuwar Allah ce na rantse da ita. Wannan duk duniya wace kalma ce mafi daɗi wajen annabi irin wannan da aka rantse da rayuwarsa? Me za manzon Allah fiye da a ce ran da aka haife ni Allah yi rantsuwa da wannan? Gaya mun wani annabi da Allah ya rantse da rayuwarsa.
Mun gode baba. Jikan malam.
Kamar magana ta a bayyane take.
Haka yake baba.
Ta'ila amruka, rayuwar wa kenan? Annabi Muhammad. Me ya ja Allah ya rantse da rayuwar? Me ya ja Allah ya rantse da rayuwar? Ta kariman wa ijlalan li amri rasulillah, dan girmamawa da girman babban sha'ani na manzon Allah. To wa ifare?
Shine.
To ka bi Qur'anin duka. Jiya muke magana Qur'ani haduwarsa gaba ɗaya abu biyu ne. Ɗaya, ko Allah ina magana da manzon Allah, ko ina wa manzan ana annabi Allah yana ba manzan Allah labarin wani, ko yana ba shi umarni ko nusar da inda za a shiryar da bayi, ko kuma Allah ina ba shi labarin duka labarin mai labarin wasu wanda suka gabata. To idan Qur'ani ya zama duk ciki abu biyu ne ake da manzan Allah ake magana tare da shi, ko ana ba shi labarin wani. Ina jin ba wani abu kuma Qur'ani bayan wannan bai.
Haka yake baba.
Ba wani bayani bayan wannan bai, shikenan. To tunda haka ne shi ake ba wannan Qur'anin gaba ɗaya, shi ne farko da ƙarshe. To da Allah da wa Allah ya yi magana a duk Qur'ani kaf in ban da annabi?
Babu.
Akwai wata aya da aka gaya wa wani ikawa annabi ce wannan an saukar mana ita ne sa a Qur'ani?
Na.
Babu. To duk Qur'an da ba aka yi magana tsakanin Allah ne da Muhammadin Rasulullahi.
Haka yake baba.
Haka ne? Haka ne? To da Qur'anin farko, ranar wahayin farko da ranar wahayin ƙarshe, in ka haɗa hirar waye?
Allah da annabi.
Hirar Allah da manzan Allah. To ina kuma gundarin annabin?
Ta buya baba.
Allah isa ana gane Hausata. Wannan kundin da aka ce la yamassuhu illa al-mutahharun, wannan la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, wanda wani bata baya zuwa maza farkonsa da ƙarshensa, shi tanzilun saukakke ne daga gwani mai hikima Ubangiji. Haka yake, haka yake. To wannan duk kirarin nan da Allah yake wa Qur'ani hirarsa ce da annabi, ba ka jin ra'ayin wani a ciki, ba ka jin ra'ayin wani. Sai hikimkimu na manzan Allah da suke ƙawata alƙur'anin, ƙawata alƙur'anin, ƙawata alƙur'anin. In an haɗa wani tambayar, in banda mai ƙur'anin duk duniya in haɗu ba mai wuya ba, ba mai warware. Rannan muna karatu a makaranta, muna magana ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ard wa iddat lil muttaqin. Sanda wannan ayar ta sauka dan Allah, ku taho ku yi gaggawa zuwa neman gafara da zama a gidan aljanna wanda faɗin ya kai faɗin sammai. Sai mun kirai ma Masu ƙiyayya da annabi daga Yahudu da Nasara suka zo wajen manzon Allah. Mun ji kace aljanna ta mamaye ko ina, mun zo ne ka ba mu labari, to ina kuma wutar take? In ba annabi ba, ai sai ka fara ina ka ce akwai wani guri da ba a nan suke ba. Ma'aiki ya ce i kun ji tambayar sabon ka ce mun ji. Ya Rasulullah, me ya amsar ka? Ice idan dare yayi, in rana ta fito, ina daren yake tafiya? Ba daren, ba daren, in gari ya ina yake tafiya? Babu ranar, in dare yayi ina yake tafiya? Kai, ko mu gane Hausa ta ba? Ba gane ba? To in ban da shi isasshen waye zai faɗa? Waye isa? Babu. To an zo ana maganar ƙwaryar girman annabi. Za ka ji gaba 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 ta Ƙur'ani tana faɗin Rasulullahi. Ba annabin da yake samun wannan. Ka dana ta wa innaka kafin na manzan Allah ne. Bi a'yunina mu Allahu. A adainaka ka ɗin ta annabi ce, inna ɗin mu Allahu. Wala sawfa yu'tika ka ɗin ta annabi ce. Rabbuka wannan ita rabbuka ɗin ta annabi ce. A ta Ubangiji ce. Rabbu ɗin na Ubangiji, ka ɗin ta Rasulullahi. Sai ce sadaraka, sadarun na ƙirji ne, ka ɗin na annabi ne. Zikiraka, lisanaka, lisanuka, nukuduka, waye waye ka zaka ji sai ya faɗa ya faɗa ya faɗa, sai kuma iyabi Muhammadu Rasulullah, sai kuma i bashi haƙuri. Wasbir, wasbir, ƙara haƙuri. Ce karkai kaza, karkai kaza, in kai kaza, in an koyi da kai, wanda i koyi da kai shi sai ya zama daga azzalumai. Amma sai a yi adiresin ɗin annabin can, kai ka sani shi ya fi gaban wani, saboda babu laifi a kansa, babu laifi a kansa. Kamar misali, wala tadru lil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha ma alayka min hisabihim min shay'in wa ma min hisabika alayhim min shay'in.
Narkewa ma yake. Wuta ce ta yi ƙarfi ko me? Kaga, wuta ce ta yi ƙarfi a nan? To, me ya faru? Daga can me ya faru? A ina ne yake?
Wannan abin da ya